Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Na Fi Ƙarfin Talaka, kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nur sai da ta je asibitin gwamnati har guda bakwai. Har guda biyu, amma ko mai kama da Umar bata gani ba. Yankewa ta yi za ta je asibiti na ƙarshe, shi ma kuma na gwamnati ne, don ta san ba su da halin zuwa asibitin kuɗi. Nufar wani asibiti ta yi na uku, kuma ta sa a ranta daga wannan ba za ta sake zuwa kowanne ba, za ta koma gidansu don ganin ko zai dawo. 12 na rana a cikin asibitin ta yi wa Hajiya Rahina ofis ɗin Dr. Sadiya ta wuce kai tsaye. Tana shiga ta samu tana duba wata mata. Samun waje ta yi ta zauna tana cewa, "Sannu da ƙoƙari, Dokta." Dr. Sadiya ta dubi Hajiya Rahina, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta ce, "Yauwa matar manya, ki ce har kin iso." Sunan da ake kiran da Hajiya Rahina kenan tunda tana budurwa. Bayan ta kammala duba mara lafiya ta fita, ta dubi juna suka dubi juna. Dr. Sadiya ta ce, "Amma yau dai baki baccin nan naki na sabo ba." Hajiya Rahina ta kalli Dr. Sadiya sannan ta ce, "Wani bacci to? Jiya ma da daddare wallahi ban yi bacci ba saboda tunanin Umar. A haka ma ban zo da wuri ba, kin san yau ni ce da kula da Alhaji. Sai da na sa aka gama gyara shi sannan aka bashi abinci na shirya na fitowa ta." Dr. Sadiya ta ce, ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai kuna ƙoƙari da ke ba da kanki kike masa ba." Hajiya Rahina ta taɓe baki sannan ta ce, "Ina da ƙuruciya ta zan zauna ina aikin kula da nakashashe? Wallahi ba don kuɗi ba da tuni bana gidan Alhaji Bala, saboda ba zai yiwu na ƙare rayuwata a bautar wanda ko motsi baya yi ba. Wallahi Hajiya, tunda na haɗu da Umar nake farin ciki, saboda na san lokacin da zan samu cikar burina ya zo." Dr. Sadiya ta kalli Hajiya Rahina ta ce, "Tabbas in har Umar ya yarda zai miki wannan aikin, to kin kusa zama ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a garin nan." Wani murmushi Hajiya Rahina ta yi tare da miƙewa tsaye, ta yi wani irin taku zuwa jikin windon ofis ɗin, sannan ta juya ta dubi Dr. Sadiya ta ce, "Ai tunda Allah ya sa na taimake su, to tabbas shi ma sai ya taimake ni. Tun lokacin da na yi ido biyu da Umar na ga tsantsar kama da Haidar tamkar 'yan biyu. Na san Allah ne ya turo min hanyar mallakar dukiyar Alhaji Bala cikin ruwan sanyi." Dr. Sadiya ta ce, "Tabbas kamar Haidar da Umar har ta ɓaci, sai dai kawai Haidar shi yana da haske, sannan fatarsa ta fi hutu." Hajiya Rahina ta ce, "Ai ba zan bayyana Umar yanzu ba sai na tabbatar da jikinsa ya gogu da gayu da kuma shiga irin ta Haidar da yanayin maganar su. Ina so ko Hajiya Bilkin da ke ikirarin ita ce ta haife sa sai ta yarda da Umar shine Haidar." Dr. Sadiya ta ce, "To yanzu ya za a yi da Haidar ɗin tunda kin ce yana ƙasar waje yanzu haka?" Hajiya Rahina ta ce, "Wannan ai abu ne mai sauƙi, tunda satinsa ɗaya da tafiya kuma sati 2 zai yi, na san nan da sati zai dawo a wajen ɗauko sa, hoda za ta yi aiki, shikenan mun gama da wannan shafin." Kafin ya dawo hayyacinsa har mun dawo da shi gida, a lokacin Umar ya gama min aiki akan dukiyar Alhaji Bala. Kinga ko da ya dawo komai ya zama a ƙarƙashin iko na, kuma a lokacin na daɗe da barin ƙasar nan. Murmushi Dr. Sadiya ta yi sannan ta ce, "Aikin ki yana yin kyau, matar manya." Hajiya Rahina ta yi murmushi sannan ta ce, "Taso mu je in ga mamar Umar ɗin." Umar yana zaune kusa da Inna, sai hira yake mata, wanda rabi duk labarin taimakon da Hajiya Rahina ta yi musu ne. Inna ta ji tana murmushi don tana son ta ga farin ciki a koda yaushe a fuskar ɗan nata. Amira kuwa ta je gida za ta ɗauko musu kaya tare da shaidawa maƙotansu kar su ji su shiru yayi yawa. Turo ƙofar ɗakin aka yi, Rahina ce a gaba sai Dr. Sadiya da ke bayanta suka shigo. Gaisawa suka yi tare da tambayar jikin Inna. Umar ya yi murmushi ya ce, "Da sauƙi sosai Hajiya, gashi yanzu ma muna hira." Dr. Sadiya ta ce, "Da kyau, haka ake so, in dai jiki ya ƙara kyau sosai gobe ma za a iya sallamar ku." Umar ya ce, "Allah ya kai mu, mun gode sosai da kulawa." Ita ma Inna sosai ta yi godiya tare da yi musu addu'a. Hajiya Rahina ta kalli Umar ta ce, "Ina son magana da kai in ba za ka damu ba." Umar ya ce, "Ba damuwa Hajiya, ina jin ki." Dubansa ta yi sannan ta dubi Inna, sai kuma ta miƙe daga kan kujerar da take tana cewa, "To mama, Allah ya sa kafara, na wuce, sai Allah ya kai mu gobe." Inna ta amsa da Allah ya kai mu tare da sake mata godiya. Fitowa suka yi daga ɗakin nan, Umar ya fahimci Hajiya Rahina a waje take so su yi magana. Duban innarsa ya sannan ya ce, "Inna, ina zuwa, za mu je mu yi magana yanzu zan dawo." Inna ta amsa da, "Ba komai babana, Allah ya maka albarka ya raba ka da dukkan wani sharrin masu sharri." Amsawa ya da amin sannan ya fice daga ɗakin ya bi bayan Hajiya Rahina da Dr. Sadiya. Dr. Sadiya ofis ɗinta ta shiga yayin da Hajiya Rahina ta nufi wajen motarta. Shi ma Umar wajen motar ta ya bi ta, nan suka jingina a jikin motar suna kallon gate ɗin shigowa cikin asibitin. Nur tana danno kan motar ta yi karo da su Umar a jikin motar Hajiya Rahina. Ji ta kirjinta ya buga da sauri, aiko ta ja burki ba tare da ta isa inda aka adana motoci ba. Inda ta shigo Umar ya kafe motar da idanuwa yana son tuno inda ya san motar. Sai dai kwata-kwata ya manta da motar Nur ce, kuma ko da yaushe in ya je gidansa ya wanke ta. Maganar da Hajiya Rahina ta yi masa ita ce ta sa ya dawo daga tunanin da ya san inda ya san motar. Hajiya Rahina ta ce, "Ina son sanar maka aikin da zaka yi min, amma so nake sai mama ta ji sauƙi kun koma gida." Umar ya ce, "Ba damuwa Hajiya, insha Allah kowanne irin aiki ne mutuƙar bai fi ƙarfi na ba to zan yi miki." Murmushi Hajiya Rahina ta yi tana cewa, "Ba zai fi ƙarfin ka ba Umar, fata na dai duk lokacin da ka ji shi to ka amince min, in kuma Ni kuma dai maka alƙawarin kulawa da innarka da ƙanwarka tare da kai kanka. Umar shi ma murmushi yana cewa, karki damu, in dai zan iya ni kuma na miki alƙawarin yi. Duk wannan maganar da su Umar suke akan idanuwan Nur, duk da ba jin me suke cewa ta yi ba, amma yanda suke murmushi yana nuna mata magana suke mai daɗi. Wani abu ta ji ya tsaya mata a ƙirji, a hankali ta yi saurin kawar da kanta, tana jin tamkar ta fita ta janyo su biyun ta hau dukansu. Murfin motar Hajiya Rahina ta buɗe ta ɗauko wasu manyan ledoji ta ba Umar. Hannu biyu yasa ya karɓa. Hajiya Rahina ta ce, kaya ne na siyo maka na sawa kai da su Inna da Amira, sai kuma sabulai da mayukan shafawa da kuma waya saboda mu dinga magana ta waya ko ban zo ba. Godiya Umar ya shiga yi sai murmushi yake. Hajiya Rahina ta ce, bana son godiyar nan haka, komai na yi maka ai yi wa kai ne. Akwai layi a cikin wayar, za mu yi waya, ni zan tafi yanzu. Godiya sosai Umar ya mata har da buɗe mata motar ta shiga ta tafi. Nur da zuciyarta take wani irin bugawa tuni ta buɗe murfin ƙofa ta fito tare da nufo wajen da Umar yake. Tamkar an jefo ta haka Umar ya ganta a gabansa. Kau da kai yayi yana ƙoƙarin barin wajen don ko kaɗan ba ƙaunar hayaniya yake ba, ita ko ya ga a nan ta fi ƙwarewa, a nan ta fi ƙwarewa. Da sauri ta kuma shan gabansa tana cewa, malam baka ganni ba ne? Na ga kana wani ɗauke kai. Umar ya tsaya ba tare da ya tanka mata ba, ai kuwa hakan ba ƙaramin sake ƙona wa Nur rai ba. Cikin ɗaga murya da tsiwa ta ce, saboda ni ba waccan karuwar taka bace wadda ta siya ma kaya don ta mai da kai matsiyaci, don ta mai da kai matsiyaci talaka wanda ba shi da zuciya. Wani saukar mari ta ji wanda ya sa ta haɗiye maganar da ke bakinta. Lafiya kuncinta ta yi tana duban Umar wanda yake fitar da wani numfashi na ɓacin rai. Nuna ta yi da yatsa yana cewa, wallahi idan baki bar nan ba, ba zan yi miki, idan baki bar nan wajen ba yanzu ke ma za a samar miki gadon kwanciya a cikin wannan asibitin. Kuma ina so ki sani shi talaka duk talaucinsa ba mara zuciya ba ne da zaki dinga taka shi yanda kike so. Yau ma na mare ki, in ya so in kin tashi ki ƙara hukuma su kama ni su kai ni wajen da in sun kulle har a tashi duniya kar su fito da ni. Yana gama magana ya sunkuya ya ɗauki ledojin kayansa ya shige ya bar ta tsaye a wajen tamkar an dasa ta. Nur kawai hawaye ne ke zuba da idanuwanta, ganin mutane suna ta kallon ta yasa ta yi saurin rufe motar ta shige tare da barin asibitin. Umar ransa a ɓace shiga ɗakin da innarsa take, yana shiga ta shiga tambayar sa, lafiya babana, me ya faru na ka dawo a wannan yanayi? Umar gudun kar hankalin innarsa ya tashi ya saurin ƙaƙalo murmushi yana cewa, wallahi wani mutum na gani an kawo sa shi ma sai wulaƙanci suke masa tamkar yadda suka yi mana farkon zuwan mu. A gaskiya ina zan nemi kuɗi ko don in taimaka wa Amira ta yi karatu sosai ta zama likita in buɗe mata asibiti don taimakon marasa lafiya. Inna ta ce, Allah sarki, tabbas talauci mugun abu ne, har asibitin gwamnati shi ma ya zama sai kana da shi za a kula ka. Allah ya cika maka burinka na alkhairi babana. Umar ya amsa da amin tare da ajiye ledojin hannunsa yayi waje yana cewa inna yana zuwa. Samun kansa ya da dawowa don ganin ko Nur tana nan har yanzu ko kuma ta tafi. Sai yanzu ya tuna ashe wannan motar da ta tsaya a lokacin da suke hira da Rahina Nur ce a ciki. Nur kuwa da taimakon Allah ta ƙarasa gida, sai dai ko murfin motar bata rufe ba. Haka ta shiga gida da gudu tana kuka. Husna da Hajiya suna kan dining suka ga shigowarta, da gudu ta nufi sama tana kuka. Dukkan su binta da ido suka yi tare da mamaki da kuma jinjina abin da ya sa Nur ɗin kuka. Kallo ɗaya ta masa ta ji gabanta ya faɗi, fuskarsa tamkar ta. Tana shiga ɗakin ta faɗa kan gado ta yi rubda ciki, ko takalminta bata tsaya cirewa ba. Ita kwata-kwata bata jin zafin marin da ya mata ba kamar yadda ta gansa da Hajiya Rahina a tsaye. Saurin miƙewa ta yi ta zauna ta sa hannu ta shiga goge hawayenta, sannan ta sa wata siririyar dariya cikin ɗaga murya ta shiga magana, to me zai sa na dinga jin babu daɗi akan wannan talakan? Me yake da shi da ya isa in kalle sa ma bare kuma har na dinga jin haushi in na ga ana kula shi? Miƙewa ta yi tamkar wata zararriya ta leƙa wajen windo da ta saba hango Umar, zubawa daidai wajen da yake tsayawa wankin motoci idanuwa ta tamkar shi take gani. Ta fi minti 10 a tsaye sannan ta koma kan gado ta kwanta, hawaye na zubowa akan kuncinta. To fa Nur akan talakan dai. Umar ganin babu motar Nur a harabar wajen ya san ta tafi. Tsayawa ya jikin wata bishiya ya shiga tunani, to me yasa yarinyar nan da ta gani da Hajiya Rahina na ga ta nuna damuwarta? Ba shi da amsar tambayar sa, don haka kawai ya ja sa ya tsaya yana ta dogon tunani. Muryar Amira ya ji tana cewa, ya Umar, ya na ganka a nan, ko innar bacci tai? Dubanta yana murmushi sannan ya ce, barin ta na yi ta samu hutu saboda kin san in muna tare ba za ta yi bacci ba. Amsar kayan hannun Amira yayi suka jera har cikin ɗakin da Inna take. Samun Inna suka yi har ta yi barci abinta. Zama suka yi da yake ɗakin ita kaɗai ce a kwance, shi yasa suke sakewa sosai. Ledar kayan da Hajiya Rahina ta bashi Amira ta ɗauka tana cewa, ya Umar, wannan kayan waye haka? Sai lokacin ta tuna da ledar ya ce, wannan Hajiyar ce ta zo ɗazu, shi ne ta bani kaya a ciki. Wani da ke da Inna. Amira ta shiga murna tare da cewa, gaskiya wannan Hajiyar tana da kirki. Ya Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Buɗe ledojin ta shiga yi, kaya masu tsadar gaske ita kala biyu kala biyar kusan dogayen riguna ne, sai kuma wasu riga da wando na Pakistan. Inna kuma atamfofi ne masu tsadar gaske kala uku, sai kayan Umar wasu manyan yaduka da ƙananun kaya masu tsadar gaske. Sai kwalin waya iPhone 13 Pro.
Sai sheƙi take. Umar zuba kayan idanuwa don sai ya ji tsoron yawan kayan. Ya za a ce daga haɗuwarsu mata ta shiga yi masa hidima haka tamkar wacce suka shekara shi da wani aiki ya mata ba. Duba Amira ya ji sannan ya ce, ki mai da kayan nan cikin leda ki ajiye duka, sai mun koma gida sai a san yadda za a yi da su. Amira ta amsa da to, ta mai da su kamar yadda suke, sannan suka ci gaba da hirarsu. Bayan kwana 2 an sallami Inna, jiki yayi kyau sosai, sun koma gida. Hajiya Rahina zuwan ta biyu gidan, a nan ta kuma ganin lalle su Umar talakawa ne. Nan ta shiga yi musu hidima ta kowane ɓangare, don kayan abinci ta sa aka ajiye musu da yawa har da su siya musu gas, ta kuma canza musu Amira makaranta. Umar tuni ya fara shirin tunkarar Hajiya Rahina don jin aikin da take so ya mata da take kashe musu wannan kuɗi haka. Yau yayi niyyar ci gaba da zuwa gidan su Nur aikinsa don kammala aikinsa. Yana isa kamar koyaushe suka gaisa gaisawa da masu gidan suna tambayar sa kwana biyu. Umar ya shaida masa mahaifiyarsa ce ba ta jin daɗi shi yasa nan suka yi mata addu'ar samun lafiya ya shige wajen aikinsa. Ya fara wankin motar kenan sai ga Husna ta fito, tana ganin ta saki murmushi tana faɗin, ka sa mun shiga damuwa sosai na rashin ganin ka kwana biyu. Gashi duk gidan nan aka rasa wanda ya san gidanku bare a ji ko lafiya. Umar ya kalle ta yana murmushi sannan ya ce, inna ta ce ba ta da lafiya shi yasa kuka ji ni shiru. Daga ni sai kanwata muka yi jinyar ta shi yasa ban zo ba kwana biyu. Husna ta ce, wayyo, yanzu ya jikin nata? Umar ya ce, alhamdulillah, ai ta ji sauƙi sosai tun daga shi har na dawo. Husna ta ce, Allah ya sa ka fara, amma gaskiya ya kamata a ce kana da waya, duk da yau sai na bi na ga gidanku don ina jin in na ji shiru na dinga leƙuwa ko lafiya. Umar ya sa dariya ya ce, shikenan kanwata, babu damuwa, za mu je ki ga gidan. Husna ta shiga taya shi ta zuba masa ruwa yana wanke mota. Duk da yayi yayi ta daina amma fir ta ki har sai da suka gama. Lokacin da suka jero da Husna suka nufi motar da zai motar ta da zummar shiga don su je gidan nasu. Da yake ta shaida wa momin nasu kuma ta amince, har ta ce ta yi wa innan tasa sannu kafin ita ma ta samu lokaci ta je duba ta. Nur tana farkawa daga bacci ta samu kanta da son leƙo window, ai kuwa idanuwanta akan Husna da Umar sun buɗe mota za su shiga. Ni ta gabanta ya faɗi, ina Husna za ta je da wannan talakan haka? Ai kuwa da sauri ta nufo ƙasa, kanta ko ɗan kwali babu, gashi rigar da ta iya gwiwa mai ƙaramin hannu ne. Har gudu gudu take ta ƙarasa wajen su. Kwata-kwata ba ta cikin hayyacinta bare ta gane irin shigar da ke jikin nata. Tana karasowa su kuma suna tashin mota, aiko da sauri ta sha gaban su tana tsayar da su. Umar ya tsaya cak yayin da Husna kunya ta rufe ta ganin yadda Nur din ta fito da wannan shegiyar riga. Duk surarta a bayyane, ko fireziya babu a jikinta. Kirjinta ya tsaya kyam, gashi a cike suke kuma ta fuskanci tafukansa a buɗe suke. Umar da ƙyar ya iya kau da kai yana cewa, Husna ki fita ki ji me yasa ta tsayar da mu. Husna a kunyace ta fita tana kallon Nur cike da wani takaici. Nur ita ma kallon ta take cike da jin haushi ta da kuma takaicin shigewa Umar ɗin da take. Husna a fusace ce, wai kuwa Anti Nur kina cikin hankalinki kuwa? Nur ta galla mata harara tana cewa, ke zan tambaya don da alama ba kya cikin nutsuwarki. Me ya haɗin ki da wannan talakan mutum? Husna ta kalle ta sannan ta ce, abin da ya haɗa ki da shi har kika fito da kayan bacci saboda kin gan mu tare, to shi ma shine ya haɗa ni da shi. Sai a lokacin Nur ta dubi kayan da ke jikinta, ai kuwa ta yi ƙasa da kanta saboda wata irin kunya, dama a haka ta fito. Tabbas ta gama zubarwa da kanta aji, gashi har Husna ta fara gano ta tana gaya mata magana. Allah don Allah ya sa shi Umar ɗin kar ya gano ta, don in ya gano ta ta san ajinta ya zube a gun talaka, kuma ta san daga ranar zai fara jin kansa wani abun har ya karya mata rekod na ƙudurinta da a ko'ina take tutiyar cewa ta fi ƙarfin talaka.